بسم الله الرحمن الرحيم. إن هو نستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 25 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 14 ga watan 11 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala karatu mu littafin Muhtasar Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, asal littafin Alqadi Iyad. Muna nan akan fasali na takwas, faslu fi asma'i alayhi salatu wassalam wa tazammanatu min tafdilihi. Fasalin da Alqadi Iyad ya kulla game da sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ababen da sunayen suka kunsa na nuna mana fallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan mun yi magana akan sunan shi Ahmad, kuma sannan mun yi magana akan cewa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya hana Larabawa su sanya wa yayansu suna Muhammad. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani mutumi a cikin wannan tsibirin Larabawan wanda yake da suna Muhammad. Duk da kuma gashi sun karanta cikin littafin Attaura, cikin littafin Injila, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo, sunan shi Muhammad, a wani wajen sunan shi Ahmad. Amma duk da haka Allah maɗaukin sarki sai ya hana su su sa wa 'ya'yansu wannan sunan, saboda gudun kar ma a zuwa samu rikicewan al'amari, wani mutum ya zo yana cewa shi ne annabin, a samu rikita-rikita lokacin da annabi zai zo a kasa gane wanne ne annabin. Amma muka ce kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dab zuwan shi da aka ga lokacin fitowarsa bayyana shi ya kusa, sai Larabawa suka sanya wa wasu da 'ya'yansu wannan sunan na Muhammad da fatan ya zama a cikin 'ya'yansu ne annabi zai bayyana. Wadda muka ce mutum shida ne kaɗai. Akwai Muhammad bin Uhaiha, Uhaiha bin Julah al-Ausi, sannan akwai Muhammad bin Maslamat al-Ansari, akwai Muhammad bin Bara al-Bakri, akwai Muhammad bin Sufyan bin Mujashi, sannan akwai Muhammad bin Humran al-Ju'fi, akwai Muhammad bin Khuzai as-Sulami. La sabi alahum ma ya ce su shine babu na bakwai. Wayannan su ne iya mutanen da aka sanya musu suna Muhammad kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sanya mishi suna Muhammad. Amma duka cikin su nan ba wadda ma kuma cikin taimakon Allah yayi kirarin cewa shine annabi. Allah ya tsare dan kada ma abin ya zo ya rikita mutane a gagara gane wanne ne annabin ne. Su wanda aka sa musu sunan sai kuma ba wanda ya kirarin shi annabi ne cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai zama ya baje hajarsa na cewa shine annabi, ya nuna mu'ujizarsa, komai ya bayyana, bai samu wani tirjiya ba, saboda babu wanda ma ya kirayi, ballantana a ce ai wani ma ya taɓa yi kamun ka zo. In ba mu manta ba, dogon hadisi da ke cikin Sahih Bukhari, dogon hadisi, hadisin Abu Sufyan, wadda lokacin da su Ja'far ibn Abi Talib suka je ƙasar Habasha, Annajashi ya tambaye su, ya ce musu, shin wannan mutumin da ya zo muku kun taɓa tuhumarsa da ƙarya? Abu Sufyan ya ce a'a, ba mu taɓa tuhumar shi da ƙarya ba. Sannan Abu Najashi ya ƙara musu tambaya, ya ce shin akwai wani mutumi da ya taɓa ƙirarin cewa shi ma annabi ne a cikinku kafin shi wannan mutum ya zo ci shi ne annabin? Suka ce ba a taɓa yi ba. To kaga wannan yake nuna maka a tarihin Larabawa, musamman a wannan tsibirin na Makka, Madina, Bahrain da Yaman, da duk wannan tsibirin dai da Jaziratul Arab ta kunsa, ba taɓa samun wani wanda ya zo ya buga ƙirje ce shi annabin Allah ba ne. Ba taɓa samu ba, ba taɓa samu ba. Duk da an samu annabawa cikin Larabawa, kamar malamai sa ce Annabi Lut balarabe ne, da haka an ɗan samu ɗaiɗaikun annabawa a kusa da su wadda Larabawa ne. Amma a wannan tsibirin dai tsakanin Wannan koguna guda Red Sea da kuma Mediterranean Sea, ba taɓa samun wani da ya zo ya bugi ƙirji ya ce shi annabi bane, ba taɓa yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, sai zama ta wannan gefen bai samu tirjiya ba, sallallahu alaihi wasallam. To za mu tashi da mali yake cewa wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Mali ce amma faɗin manzon Allah inda yake cewa wa anal mahi alladhi yamhu Allahu biyal kufra. Manzo Allah ya ce ni ne mai shafewa wadda Allah madaukin sarki zai shafe kafirci sanadiyar turo ni da yayi. Fa fussira fil hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana amma hadisin. Manzo Allah ya ce sunana mai shafewa wadda Allah ya turo ni ya nazan sababi da Allah madaukin sarki ya tsara zai shafa kafirci da zuwa na. Manzo Allah ya fassara mana sunan shi almahi, mai shafe kafirci cikin wannan tsibirin da kuma duniya baki ɗaya. Wa yakunu mahawul kufri, malai sai ya ce zai zan shafewar kafircin da manzon Allah yake faɗa ɗin nan imamin makkata, ko dai zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nufin zai shafe kafirci a cikin garin Makka, wannan garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gurbin da shine tsakiyar duniya. A nan ne Larabawa suke tunƙahon suna da wani ɗaki wadda kakansu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina ɗan shi Annabi Ismail, wadda duk shekara sukan yi cincirindo su zo su yi umara irin tasu ta gargajiya, su zo su yi aikin haji irin nasu na gargajiya. Da haka nan ne ake da ɗakin Allah da kowa ke girmamawa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan wajen ya kamata ya zama babu wani kafiri a wajen, babu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a wayi gari cikin wannan inda kewayen ɗakin yake babu wani arne ko ƙwaya ɗaya. Kuma yanzu kaga an kai matakin, yanzu haka babu mutumin da arne ne a cikin ƙwaryar garin Makka, ba sa bari. Tunda manzon Allah ya bada wannan dokar ba a bari, amma sai dai a irin su Jidda da baya baya akan samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da haka to malam sai yake zai iya yiwuwa shafewar kafircin da manzo Allah yake nufi da zai kawar da kafircin, mai yiwuwa ko dai ya zama a cikin wannan garin Makka, Ummul Qura, wannan cikin garin Makka din, wa biladil arabi, da kuma garuruwan da Larabawa suke da majority. Idan aka ce biladul arab, malaman tarihi suna cewa ba fa anan kayan ce biladul arab a ce maka babu wata kabila sai Larabawan bane. A'a, ai a garin Makka ma akwai bayi irin mutanen Ethiopia, irin su Habasha, irin su Bilal, kaga a Makka yake aiko. Bilal kaga dan a Ethiopia ne, bakin fata. Salman kaga ya zo Madina, amma kaga dan ƙasar Faris ne, ƙasar Iran a wancan lokacin. Da haka akwai wadda baƙaƙen ma fata ne amma suna cikin garin Makka. To a duk sassan garin Larabawan akwai, akan samu wasu mutanen da ba Larabawan ba suna zaune tare da su, kamar yadda ka san a kowace gari, a kowane gari akwai yaran da su ne masu garin. Kamar nan ka garin Kanurai ne, amma akwai wadda ba Kanuran ba kuma. To ko ina ka je ma haka ne. To biladul arab wa ma zuwiya lahu min al-ard, kuma abin da aka tattare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa kenan, garuruwa da suke bayan wannan garuruwan Larabawan. Idan ka tafi baya baya zaka samu wadda ganan garuruwa amma ba Larabawa bane ke mulka. Kaga kamar mutanen a Ethiopia da muka faɗa, tsakaninsu da garin Makka wancan lokacin kogi ne kawai, da ka tsallake kawai zaka je ka wannan wajen. Da haka dukkan su amma sukan ji Larabci. Kamar Najashi, kaga Larabci magana sa Abu Sufyan, suna jin Larabci sarai da gaske ma kuwa, so da kusanci su da Larabawa, Larabawa na zuwa musu cinikayya, kamar yadda Allah ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Allah ya ce suna zuwa su yi cinikayya a lokacin bazara da kuma lokacin zafi. Da haka sukan je su dawo su yi cinikayyar su. Wannan ya sa wasu sun koyi yaran su ma sun koyi yaran wasu. Da haka malai yake da wasu garuruwa da aka tare manzo Allah wanda yake dunkule yake haɗe da wannan garuruwan Larabawan. Wa'ada annahu yablughuhu mulku ummatihi, kuma Allah madaukin sarki yawa manzon Allah alƙawari cewa mulkin al'ummarsa zai kai zuwa ga duk inda akwai Larabawa da ma inda babu Larabawa. Kaga ai gashi nan ya tabbata ko har Afirka mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tun lokacin mulkin Sayyidina Umar fa. Duk sassan duniya zaka samu ko ina babu inda yanzu babu musulmi, babu shi. Ka ce wai ga nan mutane suna rayuwa a waje da wai garin babu musulmi kwata-kwata, mun jin ba zai wahala. Sai dai ka ce ɗaiɗaiku ne. Eh, ana iya samu wannan. Wanda ya fi kowa nuna wa musulunci ƙiyayya da tsana shine Trump ba, shugaban ƙasar Amurka.
Kaga an samu wani ya ci magajin musulmi ne. Yanzu ga nan wata mama ta, ita ma still musulma, tana neman governor, ita ma musulma ce still, kuma da alama ce ta ci. Kana faɗa da addinin Allah ne yake yin abinsa. Shi yasa Allah yake cewa addinin na wani, inna dina indallahi islam. Addini da Allah ya sai da sunan addini a wajen Allah shine musulunci. Da aka propagating din musulunci, duk wanda kaga yana yi wa musulunci wani aiki, ba musulunci yake wa aiki ba, kanshi yake wa aikin. Shi musuluncin Allah ne yake yin abinsa, Allah ne yake tura abinsa, Allah ne yake yada abinsa. Kai kawai dai kana wa kanka aiki don ka samu lada zaka je gaban Allah gobe kiyama, Allah jin kai baka aljanna. Amma ko baka yi ba, Allah zai yi abinsa. Duk wanda bai ma yi ba, Allah zai yi kayansa. Shi goya da ya tura addinin, aikin Allah ne. To shine yake cewa aw yakunu mahawu amman, ko kuma ya zama shafe wanda manzon Allah ya ce Allah zai wa kafirci, ya zamanto ba wai tsibirin Larabawa da abin da yake da alaka da wannan tsibirin kaɗai yake nufi ba. Ana nufin bi ma'anar zuhur, ya zama musulunci zai bayyana, zai yaɗu, zai fantsama, zai zama ko ina da ko ina yana nan. Wal ghalabati, ko musulunci ne zai ci galaba, zai ci nasara a duk inda yake. Kama kala ta'ala, kamar da Allah yake cewa la yuzhirahu ala ad-dini kullihi. Allah madaukin sarki ya turo addinin musulunci ne ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya rinjaye da addinin sa akan dukkan addinai. Musulunci shine addinin da zai yi rinjaye akan kowane addini. Ko minya kake ganin addinin ya yi ƙarfi, ko minya kake ganin ya yaɗu, wallahi azim ka bashi lokaci, musulunci ya ci nasara akan shi. Akwai wani babban malami da yana daga cikin malaman da ake ji da su wajen irin kwarewa akan interfaith ɗin nan, ba interfaith ba, afuwan, comparative religion. Yace asalin shi da addinin Buddha yake bi, dan Indiya ne ma, Buddhism yake bi. Yace sai yake ganin kaman Buddhism ne gaskiya, amma sai zo da yake ya kware a cikin scripture na addinin Buddhism, sai gane cewa kai, wannan addinin ba shi ne daidai. Sai yake ganin kaman wanda ya fi dama ya dan daidai, tunda shi gaskiya yake nema, shine Christianity. Sai ya je fara addinin Kiristanci, yana bin Bible, yana bin Bible ita ma, sai ya gane cewa kai, shi fa gaskiya yake nema, wannan ma akwai ƙalubale cikinsa, akwai damuwoyi cikinsa, don haka bari ya binciki musulunci. Ya ce da ya binciki addinin musulunci, sai gano cewa shine addinin da babu tawaya ko da misƙala zarra. Ya ce don babu addinin da za ka yi sai ka dinga tunanin cewa abu kazan nan ba haka ya kamata ya zama ba, wannan abin ba haka ya kamata ya zama ba, wannan abin layin nan ba haka bane. Yace amma da ya shigo musulunci sai gane cewa ya zo Sidratul Muntaha kawai, ya zo magare tikewa, komai is set, ya zama daidai da ɗan adam da kwakwalwar ɗan adam. Kuma ya ce ya shafe addinan da suka zo gaba ɗaya. Kowane addini da ya karanta, sai ya gane cewa akwai cikamakon wani abin da ake buƙata wadda a wannan addinin bai cika ba fa, kuma sai dai baka karatu ba. Ya ce sai ya gane cewa a cikin wannan addinin akwai abin da is missing, akwai abin da bai cika ba akwai. Ya ce da ya je Christianity sai gane cewa okay, to akwai wasu parts a nan, amma su ma akwai abubuwan da ake missing ana, akwai missing items. Ya ce da ya zo musulunci sai gane cewa komai yanzu ya zama cikakke. Ai dama Allah ya faɗa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah ya ce ayyana cika muku addinin ku, na tabbatar muku da ni'imata, kuma na yarje muku musulunci zan shine addinin ku. Da haka a musulunci komai ya riga ya cika, babu abin da aka bai da gibi, saboda shine addinin ƙarshe. A nan shi yasa Allah ya ce liyuzhirahu ala dini kulli. Allah ya turo musulunci ne dan ya rinjaye akan dukkan addinai da kowa yake bai suna addini, musulunci sai ya mamaye shi. Wa qawluhu, malai ce faɗin manzo Allah kuma ya ce anal hashiru, ni ne wadda mai tattarawa, alladhi yusharu nasu ala qadami, wadda za a tada mutane ƙarƙashin diga-digina, ai ala zamani wa ahadi, kenan karka ciki a lokacin zamani na da lokaci na za a tada mutane gaba ɗaya. Ai laisa ba'di nabiyyun, malai ce abin da ake nufi shine bayana ba za a samu wani annabi ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, babu wani mutumi da sunan annabta da Allah zai turo. Wannan kuma ba yana hana kuma a samu ne ƙaryan cewa shi annabi ba ne, a'a, ba haka Allah yake nufi ba. Kamar yadda ka sani, musulunci ne kaɗai addinin da Allah ya da shi, kuma wannan bai hana a samu wani ya ce ga wani addini daban da yake yi ba. Wannan abotan shanu, Wani na bautan mace, wani na bautan babu, wani na bautan 'yar tsana, wani na bautan bebin roba, wani na bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wani na bautan Uzairu, wani na bautan kaza. Da Allah ya ce addinin Musulunci kaɗai addini, kuma ba wai yana nufin ba za a samu wasu addinan daban ba, a'a, za a iya samu, amma dai ba su ba ne addinin da Allah ya ce a yi. To haka nan ma da Allah madaukin sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin ƙarshe, ba kuma yana nufin ba za a samu wasu su yi ƙarya su ce su annabawa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan na rasu za a samu wasu dajjalun, wasu cikakkun maƙaryata, za su yi kirarin annabta. Manzo Allah ya ce ku sani, ku sani, ku sani, ƙarya suke yi, babu annabi bayana, babu annabi bayana. A cikin littafin Aqidatu Tahawiyya na Imam Tahawi, mai littafin Sharh Mushkil al-Athar, shine mai littafin Aqidatu Tahawiyya, yayi magana akan daga cikin aqidun Ahlus Sunna shine mun yadda cewa babu wani annabi da zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Saboda Allah madaukin sarki ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, babu wani annabi a bayansa. An gane? A nan mala ya ce Allah ya kawo aya wa khataman nabiyyin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa. Khatam shine ka rufe abu. Manzo Allah ya zama ya rufe annabta, ya rufe annabta, babu wani annabi da zai zo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Abil Izz Hanafi yayi sharhin Aqidatu Tahawiyya, in ban manta ba juz'i ɗaya haka, ya kawo mutanen da a tarihin duniya suka ringa cewa su ma annabawa ne, tun daga kan Musailama ya fara. Musailama ya ce shi ma annabi ne. Waye ya ce? Sai da ya tara mutane mutum 70 har da mace. Ita a lokacin an kawo mata hadisin Annabi, aka ce fa manzon Allah ya ce la nabiyya ba'adi, ni ne ƙarshen annabi, babu annabi a bayana. Ta ce ta hadisin bai shafe ta ba fa. Ai Annabi ce la nabiyya, namiji ake nufi, bai ce la nabiyyata ba, ita mace ce. Da haka ita ana mata wahayi, hadisin bai tabbata da kes da shi. Da haka ita annabi ce, ana mata wahayi. An gane? Kuma wani abu da malamai suka ce ta kuskure shine a tsarin Ubangiji, wannan shine qaulul jumhur, Allah maɗaukin sarki bai taɓa turo mace da sunan annabta ba, ba taɓa yi ba. Mace annabiya ba taɓa yi ba. Ƙololuwar macen da ta samu daraja ƙololuwa shine gyatumar Annabi Isa, da Allah ya ce ummuhu siddiqatun kana ya akulani ta'am. Gyatumar Annabi Isa, Allah ya ce ta kai matakin siddiqiyya, da ita da Sayyidina Abubakar Siddiq suna mataki guda. Da haka kaga kenan ta daga annabta kawai sai siddiqiyya, ta kai wannan mata, amma bata zan annabi ba. Wanda shine abin da Al-Qurtubi ya dinja a cikin littafin Al-Jami' Ahkamil Qur'an, At-Tabari, Muhibbu At-Tabari shi ma a cikin tafsirin sa Jami'ul Bayan, Ibn Kathir shi ma a cikin tafsirin sa haka rinjayar, ya kawo mas'ala akan shin ana iya samun ba annabi ya mace, suka ce ba a samu. Inda kesin ya taso ma ake tunanin za a samu ba annabi ya mace ko ba za a samu ba, shine kissar da ke cikin Suratul Qasas, inda Allah ya ce wa haina ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da danki, babu damuwa, ki shayar, karki, no panics, karki damu, kar bai baki tsoro, ki shayar da danki. Amma fa idza khifti, Allah ya ce in kin ji tsoron wani abu zai sami yaron, fa alqihi fil yammi, to ki jefa shi a cikin teku. Allah ya ce wala takhafi, kada ki ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, Allah ya ce tabbas za mu da miki da yaron, wa ja'ilu minal mursalin, kuma za mu sanya shi ya zan cikin manzanni. Allah ya gaya mata. Kaga hakan kuma ta yi, ta ɗauke shi ta sa cikin tabut, akwati, ta sa cikin ruwa, da ta ba za ta iya shayarwa, tana tsoron za a iya ƙwace shi, ruwa ya tafi da shi. Daga ƙarshe dai Allah ya ce mun dawo da shi, faradnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan. Allah yadda ya faɗa a ce inna karki damu ɗin nan, kada ki bakin ciki, haka Allah ya ƙara ya ce mun dawo miki da ɗanki dan saboda kada ki bakin ciki, dama mun ce karki bakin ciki. Allah ya cika alƙawarinsa. To sai suka ce tunda Allah ya yi wahayi zuwa ga gyatumar Annabi Musa ta zama annabiya, wannan ya kawo kes ɗin na Maryam ma a ce ita ma annabiya ce. To sai a malamai suka ce idan aka buɗe wannan ƙofar na cewa dan mujarradin wahayi na mai da mutum annabi, ƙudan zuma ma annabi ne.
Wa rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarat wasliki fasliki subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ne rai haka ne ba? Yawa, cikin suratul Nahl. Dan haka kenan ƙudan zuma ma ta zama annabiya kenan? A'a. To suka ce irin wahayin da ake rufe wahayin ilham ne, ba wahayin annabi ya zo ba. An yi wahayi ne na cusawa a rai, a gaya ma ka ji a cikin ranka. Kuma wannan kai ma Allah na maka wannan wahayin, kai ma Allah na maka irin wannan wahayin. Wannan malamai suka ce ƙofar bata kulle ba, kawai zaka ji Ubangiji ya sa maka wani abu a ranka. Wannan abin da Allah ya sa maka a ranka din wahayi ne ai. Kawai kai barin yi kaza, ya dace na yi kaza, barin yi kaza, Allah ne ya kintsa maka wannan abin a cikin ranka. Kai ma shi kenan ka zama annabi kenan? Bai yi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, bayansa babu wani mutumi da za a wa wahayi. In ma ya ce masa, sai mu ce to wa ya maka? In ya ce Allah ne ya masa, sai mu ce yaya Allah ya maka? In ya ce an turo mala'ika Jibril, sai mu ce taƙurin kus. Kun gane karatu? Me ake so taƙurin kus? Tatsuniya ba? To ya tatsuniya ya mana test Tales by Moonlight. Ko kun tuna kuwa? Akwai wanda bai san Tales by Moonlight ba anan. Wala ka san Tales by Moonlight? Okay. Indomie Generation ne? Indomie Generation ne. Malam Ibrahim, akwai wanda ba za su san Tales by Moonlight ba ko?
Lokacin ana TV fari ne.
Eh, sosai. Ai dina shi ma ya kai shekara kusan 15 ko? Dina yin shi ma. Eh. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe da babu wani annabi da zai zo a bayan shi. La la la, ba za a ƙara samu ba. To shi ne yake cewa wa summi aqiban, an sanya manzo Allah sunan mai zuwa a bigiri kina a baya, li'annahu Aqaba alaihi salam ghairihi, saboda manzo Allah ya zo a bayan annabawan da suka zo kamun shi. Ayoyin da suke nuna maka annabtan annabi zaka samu suna nuna maka bayan annabi ma babu wani annabi. Misali cikin suratu Shura ne, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi, Shura ne? To shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima. Kaga wannan ta nuna maka Annabi Nuhu shine farkon manzo, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen manzo. Sai aka kawo na tsakiya a bayansu, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin. An kawo boda to boda, an rufe da manzon Allah, an buɗe Annabi Nuhu, an rufe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka irin wayannan ayoyin da za su nuna maka annabi da Annabi Nuhu suna tabbatar da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Annabi Nuhu ne farkon manzo, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen manzo. An rufe, Allah ya kulle, ba za a ƙara turo wani ba. Kuma malamai suka ce yanayin ma ya nuna cewa Allah ba zai turo wani ba, saboda da Allah ya ce ya cika addini, ya nuna wani abu ba zai ƙara zuwa da sunan addini ba, an rufe. In har aka ce an cika kuma aka turo wanda wani shari'a daban, ya maganan wancan cikawan kenan? Bai cika ba kenan ai. Me amfanin Allah ya ce ya cika bayan akwai ragowa da za a turo wani a bashi? Babu ayar da, babu wani littafi da Allah ya saukar wadda akwai al-yawma akmaltu a ciki, babu. Shi yasa hadisin Sahih Bukhari, kitab Bani Isra'il, wani bai Yahudi ya ce manzon, ya ce Umar, sai ya ce Sayyidina Umar, ya ce ayatan taqra'una fi kitabikum, ya ce ya Umar, akwai wata aya kuna karanta ta cikin littafin ku, ya ce da a ce mu ma'asharal yahud, mu tawagar Yahuda aka saukar wannan ayar, ya ce wallahi ranan da aka saka lattakhadna zalika al-yawma ida, ya ce wallahi ranan da sai mun ɗauki rana a matsayin ranar idi. Umar bai ma tuno ayar ba, sai ce wace aya ce? Sai ce faɗin Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Umar ya ce wallahi na san inda aka saukar da ayar, na san lokacin da aka saukar manzo Allah ayan, annabi yana Arafa ne akan raƙuminsa ranan aikin hajji babba. Ai dama hakan ne, ranar idi ne mu dama a wajenmu. Kai ne yanzu da baka gane ba kake ta maganan da ku aka saukar, mu dama hakan ne ma, hakan aka saukar mana dama.
Ka gane? Yanzu kaga ba Yahudi ma ya fahimci cewa babu wani annabi da zai zo a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa ma da yake cewa fi sahihi, ya zo cikin Sahih Bukhari, ana al-aqibu alladhi laysa ba'di nabi. Manzo Allah yana cewa ni ne zan zo a ƙarshe, babu wani annabi da zai zo a bayana, bayana babu annabin da zai zo. Waƙila ma'ana ala qadami, wasu malamai suka ce faɗin manzo Allah da yake cewa ala qadami ɗin nan, inda manzo Allah ya ce ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, Allah madauki ni ne mai tayar, Allah zai tada mutane ƙarƙashin dunduniyata. Ayyuhsharu an-nasu bi mushahadati, Allah zai tada mutane ne ni in zama mai ba da shaida a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida a kanmu. Kai Allah ya ce litakunu shuhada'a ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ya ce dan ku zan masu ba da shaida kan mutane, al'ummun da suka zo. Wani hadisin na kawo shi a baya can ko? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam idan ya zo yawa Allah bayanin cewa ya isar da saƙon Allah, mutanen sa tara su za su ce Allah wannan annabi kuma ba mu ma san shi ba, bai zo ya mana wa'azi ba. Annabi Nuhu zai ce na zo mana, na ce mu kaza, na ce mu kaza, duk abin da muka karanta, inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatihum adhabun alim, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, an ibudullaha wa an ibudullaha wattaquhu wa ati'un, yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, inna ajalallahi idha jaa la yu'akhiru law kuntum ta'lamun. Har inda yake cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, inni da'awtu qaumi falam yazidhum du'a'i illa firara, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu israra, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midrara. Duk zai wa Allah wannan bayanin, mutanen su yi kunna uwar shegu su ce ba sani ba. Dan adam kake ji ai. Shi yasa Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam akwai musu, akwai musu. Ana zai ce Allah zai ce gashi Annabi Nuhu ya yi bayani, zai ce a Allah bayanin bakin shi ne, abu mu sani ba. To Allah zai ce ya Nuhu, waye shaidanka? Ya ce ummata Muhammadin, ce al'ummar Annabi Muhammad. To Allah zai ce to ai ba sa nan aka yi. Sai Annabi Nuhu ya ce ya Allah, ai ka ba su labarin zuwa na cikin littafin su, kuma Qur'ani maganar Allah ce. Wa ina hadu minal mushrikin istajaraka fa ajur hatta yasma kalam Allah. Qur'ani zancen Allah ne. Da haka za a kawo mu a ce to wannan Annabi Nuhu ne da mutanensa ana case. Annabi Nuhu ya kawo ku a matsayin shaidu, me za ku ci? Sun ce bai zo ba, shi ya ce ya zo. To ku shaidu ya kaka za a yi? Sai mu ce ya Allah, Annabi Nuhu ya zo ya musu wa'azi, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. Su ne suka ƙiji har Annabi Nuhu ya fusata ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka illa fajiran kaffara. Har Annabi Nuhu sun fisata da shi musu wannan mummunar addu'a. Annabi Nuhu za mu yi clearing ɗinsu, Annabi Nuhu ya wuce. Annabi Musa ya zo da mutanensa, su ma su ce a ba su san shi ba, a kira mu za mu ta ba shi. Sa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ya ce haka muka sai ku zanto al'umma mai adalci. Ya Allah mun gode ma. Wasata, al'umma mai adalci. Allah ya ce litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zan masu ba da shaida ga mutanen da suka zo gabaninku. Kun gama, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzon Allah sai zai ba da shaida a kanku. Kaga ai wani malami yake cewa mu na mai gida gida ne. A'a, mu da annabi ne ba jalawa, mu na abun mu in house ne ai, in house ne. Kaga mu yanzu an kama foreign bodies ne ai, muka zama ba da shaida a kansu. Kaga mu bare ne a cikin su ai. Za ga mutane dogi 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 dogi. Ka gane Adawa, Samudawa, duk da Allah ya kakkashe su, duk zama ba da shaida a kansu. Duk za mu zo mu yi clear da annabawan su wuce su, wayannan kai su wuta. To amma mu idan aka zo sai zama Allah ya taimake mu, sai Allah ya maida abin mu ya zamanto case ɗin mu na cikin gida ne. Mu da annabin mu za mu in house. Eh, abin mu ka san shi abin gida gida, yar gida din tafi daɗi. Eh, family and friends sami abin mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu wuce. Annabi ba ya shaida akan mu, kawai shikenan mu tafi aljanna. Allah ka sa muna ciki, ka yafe mana kurakuran mu.
Da haka malai yake cewa waƙila ala qadami, cewa da manzo Allah ya za a tada mutane ƙarshen diga-digi na ɗin nan, ala sabiqati, kenan za a tada mutane zan rigaye su, kenan zan rigaye su, kamar da manzo Allah yake cewa zan rigaye ku zuwa ga alkautsar, za ku biyo bayana. Kamar da Allah yake cewa ana lahum qadama sidiqin inda rabbihim, mutane suna da babban matsayi a wajen Allah. Suratu Yunus ko akan nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir nasa wa bashir ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Allah ya ce yanzu shin mutane suna da abun mamaki, akan nasi ajab, yanzu shin mutane wai abun mamaki yake ba su? Abun yana ba mutane mamaki ne dan mun turo manzo a cikin su, muka ce ya musu bishara, ya musu gargaɗi. Allah ya ce kuma fa su wayannan mutanen anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da babban matsayi a wajen Allah. Al'ummar da ta yi sa'a manzan Allah ya zo a cikinta, a wajen Allah matsayinta daban ne da wata al'umma. Zamanka yanzu, Mala Abba, zamanka yanzu ka fi ordinary mutum haka a al'ummar duk annaban da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabawan da suka yi rayuwa da manzanninsu a wancan lokaci, a kiyama za su yi sha'awarka saboda albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ka ci. A babun matsayi ba ka da kes da wata al'umma cikin al'ummun da babu wanda za a ce daraja ka tashi ɗaya, babu shi. Mun ci alshi sa Allah ya ce kuntum khaira ummatin. Ka gaya min daga alhamdu zuwa minal jinnati wan nas, wace al'umma ka ce kuntum khaira ummatin in ba mu ba? Kuma kowace al'umma da ka sani, minhum man qasasna alaykum, minhum man lam naqasis alayk. Allah ya ce akwai da muka baka labarin su, akwai da baka labari ba. Duk wanda aka bamu labari, babu wanda Allah ya ce su ne mafi alkhairi sai mu. Babu, babu, mu kadai ne aka baka ce mu ne mafi alkhairi. Aikin mu shine in mun ga barna za mu hana, in mun ga abu mai kyau za mu ce a yi. Aikin mu kenan. To shi yasa anan malai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba wa al'ummar shi babban matsayi, suna da babban matsayi a wajen Allah. Wakila ala qadami, wasu suka ce a bisa diga-digina, ai qudami wa haudi, kenan za ku zamanto kuna kusa da ni, dab da kafafuna, kuma kuna kewaye da ni. Ay yajtami'una ilayya yawmal qiyama, al'ummata da dukkan mahalittu za su tattaru zuwa ga manzon Allah a ranar tashin kiyama. Wakila ala qadami, wasu suka ce ala qadami ɗin nan ala sunnati, za su rayu ne kan tafarkin rayuwata da sunnata. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa a cikin ku annaba Allah ya ce mun sanya masa shari'a da ake bi da kuma tafarkin rayuwarsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka wayannan ababen da muke faɗa duk ya cancance su sallallahu alaihi. Wa ma'ana qawlu, faɗin manzo Allah yake cewa liya khamsatu asma'in, inda Annabi ke yana da sunaye guda biyar. Qila innaha mawjudun fil kutubil mutaqaddima. Wasu malamai suka ce sunayen manzo Allah guda biyar din an same su ne cikin littafan da suka zo kafin zuwan Qur'ani. Wa inda ulil ilmi min al-umami salifa, kuma wannan sunayen sanannu ne a wajen ma'abota ilimi cikin al'ummun da suka zo gabaninmu. As-salifa su ne man salafana, shi ake cewa salafus salih, magabata na ƙwarai. Wallahu a'lam, malici Allah shine mafi sani. Wa fi hadith Abi Musa al-Ash'ari annahu kana sallallahu alaihi wasallam yusammi lana nafsahu asma'an. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi yakan gaya mana sunayensa, sai mu ji manzon Allah ya ce ana Muhammad, annabi sai ce ni ne Muhammad, wa Ahmad, ni ne Ahmad, wal Muqaffi, ni da nazo a bayan annabawa, wal Hashiru, ni ne da nazo a tada kiyama sanadiyan zuwa na, wa nabiyyu tauba, ni ne annabin da idan nazo daga ni za a rufe ƙofar tuba, wa nabiyul malhama, kuma ni annabin da yake tabbatar da addinin Allah da bakin takobi da yaki. Shi maza Allah sallallahu alaihi wasallam bashi daman yayi yaki, duk da a farko an hana Annabi da sahabbai yaki. Sahabbai suka ce ya manzo Allah ba mu, sai Allah ya ce a kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Sun ne musu yaki, sai Allah ya ce a'a, ku dai ku kame hannayenku, lokaci bai yi ba, ku tsaye da sallah. Suka ce ya manzo Allah, zaluncin nan yayi yawa, cin mutuncin nan yayi yawa, tozarcin nan yayi yawa, shekara 10 muna cikin wannan halin. Allah ya ce lokaci bai yi ba, ku kame hannayenku, ku dai ku dinga sallah, ku dinga sallah. Can daga baya sai Allah ya ce uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu inna Allaha ala nasrihim Laqadir. Allazina in makkannahum fil ardi, kaga sai Allah ya ce aqamu salata din. Still da suka nemi su yi yaƙi, sai aka ce a'a, lokaci bai ba, ku dai ku ci gaba da sallah. Da Allah ya musu izinin su yi yaƙi, sai Allah sai ke ƙara kawo maganan sallah dan a nuna maka cewa sallar tana gaba da yaƙin. Kuma idan za ku yi yaƙin, in dai sallah za ta tawaya, to yaƙin ma ba za ku yi nasara ba. Shi yasa ko a yaƙi ake sai an yi sallah. Shi yasa ake da salatul khawf, salatul khawf, sallar tsoro ɗin nan wanda Allah ya ba mu labarin ta cikin Suratul Ma'ida ko liyakudu aslihatahum wa amtiatahum falyakunu min wara'ikum wal ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'akum liyakhudhu wadda alladhina kafaru sawfa an aslihatikum amtiyat fayakunu fayamulu alaykum mailatan wahida. Wannan ayar Allah magana akan salatul khawf ne, tana da sifofi guda takwas. Wani malami ce ta kai sifa kusan guda 19, amma ka dunkule Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim ya ce suna kuma sifa ne guda takwas. Wasu ma suka ce in ka gwama su kuma sifa ne guda shida. Da haka ko yaƙi ake sai an yi sallah. Shi yasa Allah yake cewa farijalan aw rukbana, ku yi sallah kuna kan ababen hawanku, ku yi sallah kuna kan kafafuwanku, ko ana yaƙin Allah ya ce a tsayi da sallah dole. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ya tabbatar da addini, tsayuwar addini shine tsayuwar sallah, amma kuma an ba shi dama yaƙi, amma kada a tozar sallah. Wa ma al-muqaffi ma'anahu al-aqib, ma'anan manzala da ya ce anil muqaffi ɗin nan shi al-aqibu wanda yake zuwa ya zo a bayan annabawa. Wa ma nabiyyur rahma, amma annabin rahma da aka faɗa, wa tauba da annabin tuba, wal marhama da annabin jin kai, wal raha da annabin sama al'umma hutu. Faqad qala ta'ala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan ayar wani malami littafi sukutum ya rubuta wajen fassara ita wannan ayar dangane da manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma aika faje ka zanto rahama da jin kai ga mutane. A akwai karatu ne a shama'ilin ba ku manta ba, na kawo tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga musulmai, tausayin manzon Allah ga kafirai, tausayin manzon Allah har ga dabbobi. Kun tuna? Mun yi karatu sosai a shama'il, duk muna fassara wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muka ce arna ma sun ci gajiyar tausayin Annabi, dabbobi sun ci. Har na kawo hadisin da manzo Allah ya zo wucewa ya ga wani mutumi, ya ga wani jaki yana fitar da hayaki ta hanci, an masa lamba ɗin nan, irin lamba an sa ƙarfe a wuta yayi jajawur, an ɗana mai a fuska, an mai zane zane mai lamba, saboda jakin ya azabtu, ta hanci yake fitar da hayaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waye wannan aikin ma wannan raƙumin? Wani mutum ya ce gani. Manzo Allah ya ce kar ku ƙara. Annabi ya hana, ya musu munar addu'a. Kaga yadda manzo Allah ya fusa da saboda tausayin wannan raƙumin. Na kawo muku hadisin wani mutumi da shi ma Annabi na zaune, kawai sai raƙumi ya taso ya zo kunnen Annabi, sai wa manzon Allah raɗa. Annabi sai ya ce kai, su waye masu raƙumin nan? Wasu ƴan samari suka ce ga miya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce raƙumin ku ya kawo ƙaranku. Ya ce asalinsa shi ba naku ba ne, na kakanku ne. Ya gama wa kakanku hidima, babanku ya gaje shi. Ya gama babanku hidima ya mutu, kuma ko gaje shi. Yanzu kun koma gindin bishiya kuna shawaran za ku yanka shi. To raƙumi ya ji. Annabi ya ce na hana. Suka ce Annabi case close. Annabi ya hana, akwai appeal ne? Gai ina? Ai kana cewa appeal, fille kanka za a yi. Ba Umar ya wani ya appeal, Umar ya fille mai ya ga appeal ba a lahira. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, jin kai ne Annabi, tausayi ne sallallahu alaihi. Ya kawo hadisai bai cak a wancan lokacin. Wa kama wasafahu bi annahu yuzakkihim, kamar da Allah ya sifanta manzala ya cewa yana tsaftace mu. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, Annabi na karantar da mu littafin Allah, yana karantar da mu sunnarsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, Annabi na daura mu a zuwa ga tafarkin Allah miƙaƙƙe. Shi Allah ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fi ala ila Allah tasirul umur. Ƙarshen Suratul Shura, ƙarshen ta ba, ayar ƙarshe. Da aka mu'min ra'ufur rahim, manzo Allah kuma ya zanga mu'mine mai tausayi ne, Mai jin kai, kamar da Allah ya faɗa ƙarshen suratul Tauba, a ba ƙarshen suratul Tauba, Anfal ne ko Tauban ne ko? Eh, yau ƙarshen suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun, eh, ƙarshen Tauba ne tabbas. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sai Allah ya ce fa in tawallaw, sai zo raufun rahim. Manzo Allah mai jin kai ne kuma mai tausayi ne. Wa qala fi sifati ummatihi, Annabi sallallahu alaihi lokacin da yake sifanta Allah, lokacin da Allah yake sifanta al'ummar manzon Allah, Annabi sai ya ce innaha ummatun marhuma. Allah ya ce mana mu al'umma ce wadda za a ji kanmu. Allah mun gode maka ya hayyu ya qayyum. Mu al'umma ce wadda marhuma, za a ji kanmu. Allah sarki zai ji kanmu. Wani hadisi da yake da daɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabi Allah ya bashi addu'a special ta musamman ƙwaya ɗaya. Annabi ya ce kowane annabi ya yi addu'a shi a duniya. Manzala ya ce ni na tanadi tawa, ban yi ta a duniya ba, sai an je lahira zan yi amfani da wannan damar unwa masu manya-manyan zunubai cikin al'ummata wannan addu'ar. Manzala ya ce al'ummata ce za ta samu wannan addu'ar, amma ya ce ahlul kaba'ir min ummati. Dama ai su masu saga'ir ƙanana ƙanana, kasan za a musu afuwa ne su su tafi ai. To masu kaba'ir su ne da za a tsaya a ce za a je waiting trial, za a sa su a wuta, ka gane ai, dan yi waye. To su ne manzala ya ce ni a nan ne zan yi wannan addu'a ta musamman ɗin, Allah sai ya karɓi addu'a ta, sai ya ji kansu ya ba su aljanna. Ba fa na ce ka je ka sheki ayarka ba ne ba fa kuma. To wani muna karatu na kawo wannan hadisi, sai na ga ya zira min ido, na bashi lasisi, na ce ka kalla, tsaya ka fahimci hadisin mai kyau. Ba license na baka ba. Cewa Annabi ya ce wai abin nan al'ummar masu manyan zunubai ne masu mura da kada ka je ka ce to bari ka idan ka shiga cikin addu'ar. Ba license aka baka ba. Ka fahimci abin sosai sosai. Allah ka gafarta mana. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bi tarahum. Annabi kuma ya umarce mu da mu zan masu jin kan juna. Ka ji kaina in ji kanka, ka tausaya min in tausaya maka, ka agaza min in agaza maka, ka tallafa min in tallafa maka. Wannan Annabi umarni ya ba mu yanzu a tsakanin mu akwai. Wa athna alaihi, Allah kuma ya yabi manzon Allah ma inda yake cewa inna Allah yuhibbu min ibadihi ruhama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah fa yana son daga cikin bayinsa masu jin kan bayin Allah. In dai kana jin kan bayin Allah, to Allah zai ji kanka. Wa qala arrahimuna yarhamuhumur rahman. Manzo Allah ya ce masu jin kai su ma Allah zai ji kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Manzo Allah sai ce ku ji kan wadda suke ban ƙasa, Allah da yake sama zai ji kanku. Wannan fa malamai suka ce hadda dabbobi. Komin kankantar dabba idan ka tausaya mata, wallahi Allah zai ji kanka. Manzo Allah ya ce kai har dabba idza rahimtaha. Manzo Allah ya ce dabba shat, akuya, a ruwayar da ke cikin Adabul Mufrad, manzo Allah ya ce hatta shat idza rahimtaha, har akuya idan ka ji kanta, manzo Allah ya ce Allah zai ji kanka. Haka manzo Allah ya faɗa, har akuya in ka ji kanta Allah zai ji kanka. Kada ka rena ka ce a wannan ai kazar agric ce, a wannan ai kazar gida ce, wannan ai talo-talo ne, wannan ai zabuwa ce, wannan ai kaza ne, shi ba ai ba dabba ce karama, ba sai na ji kanta. Ko kiyashi ne kaga kana zubar da ruwa zai halaka, in ka sa tsinke ka ɗauke shi ka ji kanshi, Allah zai ji kanka. Kada ka rena. Shi yasa fa ake da tirjiya mai zafi wajen malamai wajen kashe dabba da ba illa za ta yi ba. Ake da tirjiya mai tsanani sosai. Dogaro hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, Kitabul Anbiya ba, wanda manzo Allah ya ba mu labarin wani annabi ya zo cewa ya zauna a waje, sai tururuwa ɗaya ta ciji annabin. Kasa akwai sahabbai wadda in aka taɓa annabi, hawariyun, wannan annabin ya fusata, ya zo ya sami gidan tururuwa ya cinna masu wuta kawai. Duka gidan tururuwa ya cinna wuta. Annabin shi bai sani ba. Annabi ya ba mu labari ya ce a take Allah ya ma wannan annabin wahayi, ya ce hayya namlatan wahida, me yasa ba za a kashe ƙwaya ɗin da ta cije ka ba? Su sauran me suka yi? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ita sauran me suka yi?
Annabin hankalin shi ya tashi, Allah ya ce me yasa ba a kashe guda ɗaya ba? Annabin hankalin shi ya tashi. Da wannan sai malamai suka ce to yanzu idan za ka kashe sauro za ka fesa Shelltox, sai ka bari ya cije ka. Mala Abbas, sai ka bari fa bai cije ka, me yasa ka kashe shi? A'a. Faman itada alaikum fatidu alaihi bimithli. In cizon kai ka cije shi mana, ai ba kashe kai bai, da irin kwatankwacin abin da ya maka. Haka Allah ya ce. To ya suka ce idan sauro ya cije ka, kai ma cizo ya ma ya karama bi mithli, kwatankwaci. To kuma ya ballantana ma wanda bai cije ka ba, shi kuma ka face shelters duk su mutu. To su wayannan wayya kisin su yake ne? Tambaya nake, na sanin duk malamai ne, alhamdulillah. Ka zo ka shiga gida Malam Abba, sai ka fesa shelters a ɗaki, duk suka mutu, ba su ma fa cije kan ba. An ce wanda ya maka ta'addanci kuma masa ta'addanci, to shi mai maka ma ka kashe shi. Gobawa ne cikin bayin Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna bauti, suna tasbihi ma Allah ne dai rana, ba sa gajiyawa.
Shiga ɗakin da ya ta'addanci.
Wato Alanguro shiga ɗakin da ya yi ya yi ta'addanci kenan, shiga kuma ta'addanci kenan. Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Ka yi taking defense ne, best form of defense is attack.
Eh.
So kafin su yi attack,
Sai kai taking defense.
ka yi defending kanka.
Allahu musta'an. La ilaha illallah. Ibn Baz a cikin Fatawa Mutafarriqa, misali Usaimin cikin Fatawa Mutafarriqa, Ahmad al-Kabir Fatawa Mu'asira, an musu tambaya game da ya matsayin mutum da zai dabba idan ya batta, kamar alhasharat ɗin nan za su iya cutar da shi masa illa. Ga tururuwa kaza, tururuwa ta maka barna, cinnaka an ka basu za su maka barna, gara za ta ma barna, sauro zai ma barna, ƙuda ma in yayi yawa zai maka barna. Aka ce a matsayin mutum kafin su masa barna ya kashe su? Suka ce la ba'sa bihi idza kana hunaka dararan, in har akwai cutar wadda za su maka tabbas ma lafiyarka, ma dukiyarka, ma wani abinka mai amfani, to a yanzu anan ka kashe su halal ne, halal ne, an gane? Amma idan dabbar da ba mai illa ba ce, ba mai cutarwa ba ce, babu wani barna da za ta maka, ba wani illa da za ta maka, babu komai da za ta maka, ita wannan suka ce la yajuzu qatluha, bai dace a kashe ta ba. Hakan na Mustafa Murad ma ya faɗa, bai dace ba in dai babu illar da za ta maka. Yanzu misali kamar mu ce a shazumami na barakallahu fi kadangare, ka kadangare shi ba tuwanka yake ci ba, ba wani abu zai maka ba, ba garu zai ruguza maka ba, ba tunan rami zai maka ba, ba komai zai maka ba. To yanzu ka samu kadangare ka kashe shi, bai halatta ba, an gane? Ba a so. In dai dabba ba illa za ta yi ba, to ba a so kashe, saboda baiwa ce cikin bayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ruwayatu nabiyil malhama, malaci amma ruwayar annabi annabin yaki ne, fa isharatu ila ma bu'itha bihi min alqitali was-sayfi. Malaci ishara ne zuwa ga abin da aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na yaki da kuma takwabi. Manzo Allah ya ce shi addinin sa za a tsaye da shi ne takwabi. Dan Allah ya san mutanen fa da ya turo annabi fa, ya turo annabi gare su kai. Shi Balarabe babu abin da ya sani illa tashin tashina. Haka ya rayu kawai, shi ya tashi da tashin tashina ne kawai. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wani yaƙi, an yi wani yaƙi tsakanin wasu ƙabilu guda biyu. Banda ma yaƙi da aka yi mafi muni tsakanin Aus da Khazraj a da, banda shi fa an yi wani yaƙi akan kare ne, aka yi shekara 100 ana yaƙi, an kashe mutane sun fi dubu nawa akan kare. Akwai wani ma akan wata budurwa, wata budurwa shi ma wani ɗan ƙabilar su ya so ta taƙi, ta so ɗan wata ƙabila, da ta so ɗan wata ƙabila, ɗan ƙabilar sai yau sai ɗan ƙabilar su ya ji haushi sai ya kashe ta. Su ƴan wancan ƙabilar suka zo suka ɗaukan ma budurwar ɗan ƙabilar su fansa, Shi ma da kashe mutane babu adadi, haka suke rayuwa kawai su daga yaƙi sai yaƙi. Sun fi jin yaren yaƙi kawai su, wannan yaren suka iya. Shi Balarabe bai san wani abu na zuwa ya sulu a kai diplomasiya wane ne wane ne, a'a, wannan sai Najeriya da Amurka ne ake sanin ake da maganar diplomasiya. Amma su Balarabe da bai san wani abu diplomasiya, a'a, kai kai kai, kawai a ba da wuta kawai shi aka yi sani. To shi yasa Allah ya san annabin cikin waye turo, sai ya turo shi da malhama, annabin ma jarumi ne. Wa qad ja'a min alqabi sallallahu alaihi wasallam, malai ya zo daga cikin laƙuban manzon Allah akwai wasimati da sifofinsa fil Qur'an, cikin Qur'an iddatun kathiratun, akwai adadi mai yawa, siwa ma da karnahu kan nuri, saban abin da muka ambata kaman haske. Allah ya kira manzon Allah da sunan haske, wa sirajil munir, da fitila mai haskakawa, wal munzi mai gargaɗi, wan nadhir mai gargaɗi, wal mubashshir mai bishara, wal bashir mai albishir, wal shahid mai ba da shaida, wal shahidu mai tsayawa ya ba da shi, wal shahid mai tsayawa ya ba da shaida, wal haqqil mubin da kuma haƙƙi bayyanane, wa khatamin nabiyyin cikamakon annabawa, wal raufur rahim da kuma mai tausayi mai jin kai, wal amin amintacce. Wa qadam sidqi, manzala ko babban mai babban matsayi, wa rahmatil alamin jin kai ne ga dukkan mutane, wa ni'matillah, annabi Allah ya kira shi suna ni'imar Allah, wal urwatu luthqa da kuma igiya mai ƙarfi, wa siratul mustaqim da kuma tafarkin Allah mai kakke, wa najmi thaqib da tauraro tabbatacce, wal karim da mai karamci, wan nabiyil ummi da annabin da bai iya rubutu bai iya karatu ba, cika da batsewa ne ga manzon Allah. Mun faɗa ai, baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, kuma ka zo kai abin da wanda suka iya rubutu suka iya karatu ma kuma suka kasa yi. Ai wannan burgewa ne ga manzon Allah, wannan burgewa ne, kai gare ka tawaya ne, ba zai ma yi ba ai. Wada'i Allah da kuma mai kira zuwa ga addinin Allah, fi awsafin kathiratin wa simatin jalila, mali ce cikin sifofi masu yawa da kuma alamomi masu daraja game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karfe na nawa ake kiran sallah? Da 55 ake kiran sallah? Sai a yi sallah ƙarfe na 7 da minti 5, sauran minti 4. To